Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a cikin karatun wannan littafi mai albarka mai suna Ar-Rasulul Muallimu wa Asalibuhu fi Ta'lim na Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda radiyallahu anhu. A karatunmu da ya gabata mun tsaya a hadisin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗakar da Sayyidatina Aisha radiyallahu anha ta hanyar rausasawa da kuma shagube, wanda mun yi magana da hikiman da ke ciki kamar yadda al-Imam al-Ghazali radiyallahu anhu yake faɗi. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da hadisi na gaba wanda yana cewa warawa Muslimun aidan an Mu'awiyah bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu. Wannan hadisin shi ma an samo shi daga al-Imam Muslim ne radiyallahu anhu kamar yadda ya fitar da shi a cikin sahihi nashi. Shi kuma ya samo daga Sayyidina Mu'awiyah bin al-Hakam as-Sulami. Shi Sayyidina Mu'awiyah bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu sahabi ne na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, ya ce, baina ana usalli ma'a sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz atasa rajulun min alqawmi fa qultu yarhamuka Allah faramani alqawmu bi absarihim. Yace wani lokaci muna sallah tare da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina sallah tare da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iz adasa rajulun sai min alqawmi, sai wani mutum daga cikin mutane da muke tare da su sai yayi atishawa. Da yayi atishawa fa qultu yarhamukallah, sai na ce mishi yarhamukallah, kamar yadda ake faɗa ma wanda yayi atishawa aka sai a gaishe shi a ce mishi yarhamukallah. To sai na ce mishi alhanin ina sallah tare da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace faramanil qaumu bi absarihim, sai mutane kawai suka yi ta kallo na, suka jefe ni da gannansu, ma'ana suka yi ta kallo na saboda ina sallah na yi magana wani magana wanda ba a cikin sallan yake ba. Fa qultu wa kula ummiya, sai shi sayyidina Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu yake cewa sai na ce mahaifiyata ta rashe ni, ko ina mamakin yadda mahaifiyata ta rashe ni. Wannan wasu kula ummiya ko sakilatka ummuk, a asalin shi in za a fassara shi kalma da kalma, sakilatka ummuka ma'ana mahaifiyanka ta rashe ka, wasu kula ummuhu ko wasu kula ummi, mamakin yadda mahaifiyata ta rashe ni ko za ta rashe ni. Wannan Larabawa suna faɗin shi ne wurin idan mutum ya yi wani abin da bai dace ba ko ana tunanin ya yi wani abu sai ya yi wani shi, wani abin da ake tunani, sai su faɗa mishi wannan. To yake faɗin cewa ma sha'anukum tanzuruna ilai, menene yasa kuke kallo na, menene sha'anin kuke kallo na? Faja'alu yadribuna bi aidihim ala afkhazihim, sai suka rinka dukan cinyoyinsu da hannayensu. Falamma ra'aituhum yusammitunani sakattu, ya ce lokacin da na ga suna dukan cinyoyinsu da hannayensu sai na gane cewa suna son in yi shiru ne. To yayin da na ga suna son in yi shiru, ni kuma sai na yi shiru. Suna nuna min cewa in yi shiru, sai na yi shiru. Sai shi Sayyidina Muawiyah bin al-Hakam sulami radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'ani, lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya idar da sallah sai ya kira ni. Fa bi abi huwa wa ummi, ya ce shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fansa iyayena, mahaifina da mahaifiyata su zamo fansa a gare shi. Wannan kalman sahabbai suna faɗa ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita.
Saboda nuna girmama shi, saboda yanda suka ɗauke shi, suna ɗaukan kansu ga baki ɗaya ba komai ba ne in dai an zo magana akan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa? Saboda su sun so sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yanda suke son kowa da komai, har ma da kawunansu. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Yace ba imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba har sai ya so ni sama da yanda yake son mahaifin shi, sama da yanda yake son ɗan shi, sama da yanda yake son kowa da komai da ma dukkanin mutane baki ɗaya, har kan shi. To sahabbai haka suka ɗauka sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka mumini, kowane mumini ya kamata ya ɗauki sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya fi mishi mahaifan shi, ya fi mishi kowa da komai, har kan kanshi. Sai ya zamo ya cika imanin shi, ya cika. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika har sai na zamo mafi soyuwa a gare shi akan mahaifin shi da ɗan shi da ma dukkanin mutane baki ɗaya. Ya tabbata Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake zuwa yake cewa, ya Rasulallah, ina son ka sama da kowa da komai sai dai kaina. Sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce mai, har yanzu dai mutumin da zai samu kanshi da wannan, to imanin shi bai cika ba 100%, imanin shi bai kai inda ake so ya kai ba 100%. Sai Sayyidina Umar yake cewa, ya Rasulallah, ina son ka sama da kowa da komai har ma kaina. Sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ce mishi, to yanzu irin wannan soyayyan da mutum zai mun, irin shi ne idan mutum ya kasance tare da shi, to imanin shi ya cika 100%, imanin shi ya kai inda ake son ya kai. Sai al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. To haka sahabbai suka ɗauki sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa in sun zo suna faɗin bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansanka su kasance ya kasance mahaifina da mahaifiyata. Yace ma ra'aitu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Shi sayyidina Muawiya bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu yake cewa ban taɓa ganin wani mai karantar da al'umma, mai shiryatar da al'umma kafin in ga sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya fi sayyidina Rasulillah ba. Bai taɓa ganin wani malami da ya fi sayyidina Rasulillah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin ya ga sayyidina Rasulullah bai taɓa ganin irin wannan mutumin ba. Haka nan bayan ya ga sayyidina Rasulillah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai ga wanda ya kai sayyidina Rasulillah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ballantana ya fi shi. To haka ya kamata mu rinka ɗauka sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko haka ya wajaba mu ɗauka, babu wani wanda ya kai shi ta ko ina ka zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wanda ya kai shi ballantana ya fi shi. Shi yasa ma masu sifanta sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in sun zo sun sifanta shi, sun sifanta shi din, ƙarshe suna cewa ne yaqulu na'ituhu ma ra'aitu mislahu, ma ra'aitu qattu misla, ma ra'aitu mislahu, ma ra'aitu qablahu wala ba'dahu mislahu. Ma'ana ban taɓa ganin wani kafin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kwatankwacin shi ba, haka nan ma bayan shi ban gan shi ba, ma ba zan gan shi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Mai sifan da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ne ban taɓa ganin wani irin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafin in ga sayyidina Rasulullah. Haka nan ma bayan na gan shi ban ga wani irin sayyidina Rasulullah ba, ballantana in ga irin shi. Yasa sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu yake faɗi cewa Wa ahsanu minka lam tara qattu aynun wa ajmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulallah, wa ahsanu minka lam tara qattu ayn, wanda ya fi ka kyau, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ido ba da taɓa ganin shi ba. Wanda ma yake daidai da kyan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ido ba da taɓa ganin shi ba, ina kuma ga wanda ya fi shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, haka nan ma wanda ya fi ka kyau mata ba su taɓa haihuwan shi ba, ba kuma za su haifa ba. Wanda ma ya kai ka ɗin, wanda yake ya yi daidai da kai a kyau, mata ba su taɓa haifan shi ba kuma ba za su haife shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Rasulullah, kai dai kawai an halicce ka ne kubutacce daga dukkanin wani aibu, ba ka da wani aibu ko ta ko ina ka cika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ta ko ina, ta zahiri ka cika, suranka na zahiri a cike take, ba wani wanda zai gani ya ce wancan wurin da an sa shi ta can ne da ya yi. A'a, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika ta zahiri, haka nan ma ta batsini ya cika. Ta zahiri ba yi da wani aibu, haka nan ta baɗini, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma ba yi da wani aibu. Me yasa? Sai na Rasulullah shi ne ma in aka rabu da shi duk wani aibi na zahiri da na baɗini duka sai su tafi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk wanda zai zo sifanta sai na Rasulullah haka yake faɗi. Fa wallahi ma kaharani. Shi sayyidina Muawiyah bin al-Hakam sulami radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa da sayyidina Rasulullah ya kira ni ya ce na rantse da Allah ma kaharani, bai zo ya irin daka min tsawa ba saboda na yi wani abu wanda bai kamata in yi ba. Amma sai na Rasulullah a matsayin shi na malami mai shiryatar da al'umma, mai shiryatar da bayin Allah subhanahu wa ta'ala, bai zo ya daka min tsawa ba. Wala darabani, haka nan bai dake ni ba, wala shatamani, bai aibata ni ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya faɗi kawai, in ji sayyidina Muawiya bin al-Hakam radiyallahu anhu, sai ya ce inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ya kai Muawiya bin al-Hakam sulami, in ji sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle wannan sallan da muke yi babu wani abu daga maganan mutane da yake inganta a yi a ciki. Duk wani magana in dai na mutane ne ba za ka yi shi a cikin sallah ba. Innama huwa tasbihu, abin da yake inganta a yi a cikin sallah shine a yi tasbihi, su subhanallah, su subuhun quddus rabbul mala'ikatu war ruh, da sauran irin wa'innan tasbihat din, wat takbir, haka nan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani. Haka sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya ma sayyidina Muawiyah bin al-Hakam sulami radiyallahu anhu. Wannan babban salo ne da kowa ya kamata ya ɗauke shi, na sama ya ɗauka wurin mu'amala da ƙannin shi in sun zo wani abu sun yi na kuskure, yanda zai gyara musu. Hakanan mahaifi yanda zai yi da matan da 'ya'yan shi, miji yanda zai yi da matan shi, mahaifiya yanda za ta yi da 'ya'yanta, malami yanda zai yi da ɗaliban shi. Wannan salo ne da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu. Idan muka yi koyi da shi sai mu gani mun zo muna ganin komai yana tafiya daidai. Wanda suke ƙasan muke shiryatar da su, muke nuna musu ku yi abu kaza, ku bar abu kaza, sai mu gani suna ɗauka ba tare da mun ci wahala ba. Me yasa? Saboda mun bi koyarwan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk sanda mutum ya bi koyarwan sayyidina Rasulillah, Allah yana sanya mishi haske wanda zai rinka ganin nesa sosai. Hakanan wannan hasken zai taimaki wanda yake shiryatar da shi, shi ma ya rinka ganin inda ake son ya kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da koyi da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin tunani, cikin abin da za mu riƙa a zuciya da cikin ayyukanmu, albarkacin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.